Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma da muke kawo a wannan wata na azumin Ramadana mai albarka. A wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alkur'ani mai girma wanda shahararriyar malamar addinin musulunci na ɗaga babban shehin nan na Najeriya, muftin Najeriya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale, wanda insha Allahu Sayyada za ta ci gaba da wannan tafsiri a yau. Ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka don jin wannan tafsirin Alkur'ani mai girma, tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara kuma ya ba mu ikon amfani da abin da Sayyada za ta karantar da mu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. صدق الله العظيم.
أئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة. Barkan mu da taro a wannan lokaci, a wannan rana, kuma a wannan wata mai albarka, watan azumi na shekara 2024, wanda ya zo daidai ga hijiran Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijira yanzu shekara 1445. Alhamdulillah, mun gode Allah, mun kuma ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu har wannan lokaci. Bismillah.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه
تبارك وتعالى. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. Kamar yadda kuka sani, mutanen da idan za su yi tafiya, babu motoci, babu jirage na sama, babu jirage na ƙasa. In za su yi tafiya, sai dai su yi tafiya da raƙumansu, wato da dabbobinsu. To, ita tafiya daman tana da wahala, kuma tana da matsaloli masu yawa. Wasu za su yi tafiya da ƙafa ma in ta kama, sai su yi watanni a hanya, Wasu za su yi tafiya sai su yi kwanaki a hanya da dabbobinsu, wasu kuma za su yi tafiya a cikin ruwa da kwale-kwale. To don haka Ubangiji Allah mai girma ya ce Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul ya Muhammad, ka ce ya Muhammad ma kafirai mushrikai, idan wata matsala ko damuwa ta same su a hanyar tafiyarsu, ko tafiyar ƙasa ko tafiyar ruwa, to shin idan matsalar nan ta same su ko sun ji tsoron halaka, wane ne za su ɗaga wa hannu sai su tambaye shi ya ɗaga musu wannan matsalar da ta same su? Shi waye ne mai isa ɗaga musu wannan damuwar da ta same su ko matsalar da ta same su a yayin da suke tafiya, ko da tafiyar su ɗin a ƙasa ko a tafiyar su ɗin a cikin ruwa? Shin waye ne zai ɗaga musu wannan damuwar? Na.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
To a lokacin da damuwa ta same ku, a lokacin kuna roƙon Allah, ku ce ya Allah ka ɗaga mana. Da zarar ka ɗaga mana wannan matsala, za mu gode maka kuma za mu yi imani da kai. Amma a lokacin da Ubangiji Allah ya ɗaga musu wannan matsala, sai su manta cewa suna da ma Ubangiji. Don haka ka ce musu ya Muhammad, qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karbin summa antum tushrikun. Ka ce musu Ubangiji Allah shine wanda zai kare ku, zai ɗaga muku wannan damuwa ko matsala wanda za ta kai ku ga halaka. To amma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce, qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karbin summa antum tushrikun. Amma duk lokacin da Ubangiji Allah ya ɗaga muku wannan matsala, ya ɗaga muku wannan damuwa, kuka samu kayukanku kawai, sai ku ƙara komawa ga shirkanku na da, sai ku yi shirka.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Allahu akbar. Qul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum 'azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. هذا قول الله. الله سبحانه وتعالى ياتي انظر كيف هو القادر، قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم. كتي يا محمد، Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi mai iya saukar muku azaba daga sama. Misali kamar yadda ya saukar wasu Abraha duwatsu ne daga sama lokacin da Abraha ya je zai ya ce yayi niyan cewa zai je ya fasa Ka'aba, ya rusa Ka'aban nan. Ubangiji Allah ya kafin su iso wajen, Ubangiji Allah ya aika mishi da duwatsu daga sama. Duwatsu ne ƙanana, sun saye ne suna riƙe da wannan duwatsu har sun zubo a kansu, har sun kakkashe su. Dutse ɗaya idan ta faɗa kan ɗayan kafiri sai ta rusar da shi gaba ɗaya. Ƙararraman dutse ne. To Ubangiji Allah kuma kamar yadda yayi wa al'ummu a baya, kuma ba za ba ku fi su da komai ba, shi mai iya saukar muku da azaba ko da daga sama ne, ko da daga ƙarƙashin ƙafafuwanku ne. Misali daga sama, kamar duwatsun da yanzu muka ambato, ko iska, ko da ruwa daga sama zai sauko muku, ko wani hayaƙi zai zo muku ya kakkashe ku. Ubangiji Allah subhanahu wataala mai iya yin muku haka. Aw min tahti arjulikum, ko zai kawo muku azaba daga ƙasa, daga ƙasan ƙafafuwanku ko daga ƙasa, ma'ana kamar menene? Kamar girgizan ƙasa, kamar yadda ta faru da Ƙaruna da mutanensa a lokacin da ƙasa ta musu girgiza sosai Har ƙasar ta tsage da Ƙaruna da mutanensa duk sun shiga cikin wannan rami, har ila yau ba a gansu ba. To Ubangiji Allah mai iya yin haka. Koko aw yalbisakum shi'an wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd. Koko zai rarraba ku mutane mutane, jama'a jama'a, sai ya sa muku tsanuwa da gaba ko adawa tsakaninku, wa'annan su kakkashe wa'annan, wa'annan su kakkashe wa'ancan. Shine hadisi na Sayyidina Jabir bin Abdullah. A lokacin ya ce lokacin da wannan ayoyi suka sauka, a lokacin da Ubangiji Allah ya ce ya saukar da ayan nan, qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Lokacin da ayan nan ta sauka, sai manzon Allah ya ce a'udhu biwajhik, a'udhu biwajhik. Sannan au min tahti arjulikum, ya ƙara ce a'udhu biwajhik. Domin wannan azaba in ta sauko ba za ta tsaya a kansu su kaɗai ba, don Ubangiji a wannan manzon Allah yana ji tsoro al'ummarsa, yana jin tsoro ga al'ummarsa, don wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Domin wannan azaba in ya zo ba zai tsaya akan azzalimai kaɗai ba, sai ya shafi wanda ba su da matsala ma. To don haka shine Sayyidina Muhammad yana son al'ummarsa sosai, don haka ya ce a'udhu biwajhik. Amma a wannan aya da ta sauka wa aw yalbisakum shi'an wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd. To lokacin da wannan aya ta sauko kuma sai ya ce menene? Ya ce to gara wannan din, gwanda wannan din za ta shafe su, su tsakanin su ne su kaɗai. Don haka Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad, qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Dan Ubangiji Allah shine mai iya saukar da azaba iri-iri gare ku, kamar yadda ya faru ga al'ummu na baya.
انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Unzur, ka duba ya Muhammad, kaifa nubayyin wa nuwaddih lahum al-ayat, ka duba yadda za mu bayyano musu da ayoyi da hujjoji saboda su san gaskiya kuma su ji tsoron Allah su yi imani. Don haka Ubangiji Allah ya saukar musu da ayoyi da hujjoji, ko da Allah za su samu yaƙini, su ji tsoron Allah su koma ga Allah.
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل.
Wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa alhaq. Wato shine alqur'ani mai girma. Ubangiji Allah yana cewa wa kazzaba bihi qaumuka, wato kafiran Qurayshawa su ne wanda suka ƙaryata alqur'ani wanda Ubangiji Allah ya saukar da shi da gaske. Amma qul lastu alaikum biwakil, ni fa ba ni ne mai kare ku ba, kariyar ku tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
لكل نبأ مستقر.
Likulli naba'in mustaqar. Kowane labaru wanda kuka yi ga ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, wato labarun da ya zo a cikin Alƙur'ani yana nan tahowa, kowanne na da lokacinsa zai zo, kuma za ku gan shi zahiri ne zai zo. Likulli naba'in mustaqar, duk labarurrukan da suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma na gaskiya ne, kuma za su faru, za ku gani da idonku.
وسوف تعلمون.
Za ku gane duk lokacin da kun ga wannan abun da Ubangiji Allah subhanahu wataala labarun da ya kawo a cikin Alƙur'ani, duk lokacin da ya faru ɗin za ku gani. To yaushe za su faru? Ranar lahira. Kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala baya canza alƙawarinsa, duk alƙawarin da yayi sai ya cika ta.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina faqul wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Wannan aya dai gargaɗi ce. Gargaɗi, kun san kafirai da musulmai ko da yaushe suna tare, da yake an haife su a wuri ɗaya, sun tashi a wuri ɗaya, akwai abokanai, kuma akwai ma dangi wanda dangantaka ta haɗa su. To dole za su yi mu'amala, dole za su yi hulɗa tare, kuma dole za su zauna a majalisa ɗaya. To shine su kuma sai suka ɗauki wannan majalisa ɗin kawai suna ta zagin Alƙur'ani, suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili kuwa, duk lokacin da sun zauna tare da musulmai a majalisi ɗaya, sai su zagi Alƙur'ani, su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Ubangiji Allah bai hana musulmi da kafiri su yi mu'amala ba sai a waje ɗaya, sai a lokaci ɗaya. Dan Allah a cikin suratu Al-Imran me ya ce? A cikin suratu Ali Imran Ubangiji Allah ce: la yattakhizul kafiruna awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa. Za ku iya yin mu'amala da kafirai, musulmai da kafirai za su iya yin mu'amala, amma ba wa abinda inda ake hana musulmai da kafirai suna mu'amala, kar su zo suna ziga su, su cire su daga hanyar gaskiya, su ɓata musu lissafin su da kwakwalwarsu, su ja su a jikinsu har su bar addinin su. Dan ta wannan ɓangaren ne aka hana su, amma in dai sauran mu'amala Allah bai hana su zauna tare ba. To wannan ayan ɗin, wa iza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, abin da yasa mun kawo wannan aya, mun kawo wancan maganan, dan yanayin mu'amala ne, yanayin kafirai da musulmai za su zauna majalisa ɗaya. Dan yanzu ana magana ɗin sai wani ya ce, a dama mu kafirai da musulmai ma suna zama a wuri ɗaya ne, ya kamata su zauna majalisa. A'a, yamu aka bayyana ne cewa saboda su gane me yake tafiya tukunna. To wa iza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kun ga wa'annan kafirai sun zauna a majalisa sun fara zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sun fara zagin Alqur'ani, to duk ku ɓata rai ku tashi daga wajen. Kada ku zauna tare da su har sai sun bar zagin Alƙur'ani, sun ɗauko wani magana daban ko na tijara ko irin hira haka da dariya tsakaninku. To a wannan lokaci za ku iya komawa ku zauna da su. Amma duk lokacin da kuka gansu ko kun ji su suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko suna zagin Alƙur'ani, to ku guje su, duk ku tashi daga wajen. To idan kuna zaune, kana zaune tare da su kuma sun fara zagi, amma kuma shaiɗan shi ma wani ɗan iskan kanshi ne, in ya zo ya shiga zuciyarka ya mantar da kyau da kai cewan Ubangiji Allah fa ya hana a lokacin da ana zama tare da su sun fara zagi ka zauna da su. Shaiɗan zai mantar da mutum, domin Ubangiji Allah ne ya faɗa gashi wa in ma yunsiyannaka shaytan. Idan shaiɗan ya mantar da kai, amma Ubangiji Allah subhanahu wataala idan ya tunar da kai, ya tunatar da kai, to ya ce menene? Fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi zalimin. Kada ka zauna bayan idan ka tuna. Idan ka tuna cewa a'a, ai Allah ya hana cewa mu zauna tare da su, idan sun kar mu zauna tare da su, mu tashi idan lokacin da sun fara zagi. To idan ka tuna wannan, to ka ɓata rai ka tashi ka tafi. Da fatan an gane.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Wato yin haka da Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya umurci musulmai da yin haka, ma'ana su ɓata rai su tashi daga kusa da su a yayin da suka fara zagi, to wai ba wai dan lissafin su ɗin ko tambayoyinsu ko azabarsu a hannun musulmai ba, a'a.
Su su nuna musu su sun ɓata rai, ko la'alla za su ji kunya su koma su bar wannan zagin da suke yi, ko sai su koma ga tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah ya yi haka saboda ya zama ma kafirai in darasi ne da wa'azi ne. Da fatan an gane.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا. Wato Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana ce wazar allazina ittakhazu dinahum la'iban wa lahw. Wato ka ƙyale wa'annan kafirai wa'anda suka maida addini abun wasa, abun gori, bayan addini Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa a girmama shi kuma a riƙe shi da daraja. To shine Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad wazarin lazina takhazu dinahum la'iban wa lahu. Ka ƙyale wa'annan kafirai da suka ɗauki addini abun wasa da abun gori. Wa gharratuhumul hayatud dunya, sai rayuwa ta duniya ta zolaye su da ƙyalli-ƙyallinta da abun shaƙatawanta da wannan haske-haske na duniyan nan ya zolaye su, suna ga kaman babu wata rayuwa bayan wannan rayuwa. Rayuwa ta lahira ita ce rayuwa ta dawwama, kuma ita mai kyau, ita tafi rayuwar duniya inda sun sani. Idan har sun gane ba, rayuwar lahira ita tafi na duniya. Ta duniya lokaci ne ƙanƙani kuma mai wucewa ne. Shi ƙyalli-ƙyallin duniya da abun jin daɗin duniya wani yakan samu, wani ba zai samu ba. To amma duk da haka da suka yi kafirci ɗin sai su ga kamar wannan ita ce rayuwa. Kuma ko da sun gama rayuwarsu sun mutu, a baya babu wata rayuwa, ba su san haka ba. Don haka Ubangiji Allah ya ce wa zaril ladina takhazu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhumul hayatud dunya. Na'am.
وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع.
وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. Ka tunatar da Alƙur'ani mai girma da mutane waɗanda suka sallamar da kansu ga halaka da munanan ayyuka, saboda wannan laisa laha min dunillahi waliyun wala shafi. Waɗanda suka sallamar rayukansu ga halaka, wato ranar lahira ba su da mai ceto, ba su da mai cetarwa, ba su da mai nasara, babu wanda zai yi musu nasara ranar lahira. Don haka ka tunatar da su fa Alƙur'ani, ga fa abin da yake zuwa, ba mai ceton ku ranar lahira, don haka ku hattara.
وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها.
Wa in ta'dil kullu adlin la yu'khaz minha. To wa'annan wanda suka kafirta, suka yi gardama, sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sun ƙaryata annabi ɗin, wato ranar lahira, wa in ta'dil kullu adlin, ko da dutse na gaba ɗaya, dutse a cike da duniyan nan, dutsen nan gol ne, ko ƙasar nan gaba ɗaya sun cika ta da dukiya da gwalagwale, sun je da shi ranar lahira akan ya cece, to ba amfanin da zai yi musu, babu abun da zai yi musu. Da fatan an gane.
أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
A'udhu billah. Ulaika allazina ubsilu bima kasabu lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Wa'annan kafirai su ne wanda gobe ranar lahira Ubangiji Allah zai ba su abun shansu shine wani ruwa na wuta, ba wai ruwa ta lailai haka ba, wuta ne za ta narke kamar ruwa, ita ne za su ba su su sha. Wannan fa kaɗan daga azabansu don sun kafirta. Dan Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kowani laifi idan ka yi wa Allah, idan har ka tuba ka bari, Ubangiji Allah zai gafarta maka. Amma fa banda kafirci, idan har ka yi kafirci, har ka zo ka mutu a cikin kafirci, to ba za taɓa karɓan tubarka ba, don Ubangiji Allah ba zai taɓa gafarta maka ba. To shine abun shan su ɗin, ruwan shan su ɗin shine ruwan wuta. Wuta ne za ta narke kamar ruwa, yana da yau ba yana da abun nan ƙauri sosai ruwan. Wuta ne kawai za ku ga za ta narke. Sai ka ga za a ba su su sha. In sun sha wannan ruwa yana ta ƙone cikinsu, yana ta ƙone duk komai na cikinsu. Bayan haka kuma ba a bar su ba, jikinsu ma a waje kuma wuta yana ta ƙonewa ta waje. Shine Ubangiji Allah ya ce lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Abun shan su ruwa ne na wuta, kuma su za su samu azaba mai tsanani a cikin wuta. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu mutu da imani.
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران.
Allahu akbar.
كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Allah. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. قل يا محمد عليه الصلاة والسلام كتيما وإنن كافري قل أنا دعو من دون الله، واتو bayan da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya sa mana imani a zukatanmu, ya nuna mana hanyar gaskiya, sai mu ƙara zuwa mu kauce daga hanya, mu zauna mu je mu yi bauta wa wasu wai gumaka, wannan ba zai yi ba. To idan mun yi haka bayan shiryar Allah, ma'ana sai mu zama kamar mutumin da shaiɗani ya zo ya jagula mishi hankalin shi da lissafin shi, kamar mutumin da ya yi ɓacin hanya. Idan mutum ya fita kuma hankalin shi duk a tashe, in ya fita ga hanyoyi nan hanya nan hanya ya tsaya, ya rasa hanyar da zai bi, ya zai zama? Ai zai zama kamar mutumin da bai da hankali. To ai wannan idan har mun bar bauta wa Allah bayan da mun gane hanyar gaskiya, mun ƙara komawa komawa, mun zo muna bin mu bauta wa gumaka, wannan kenan mun zama kamar wanda shaidani ya batar da hanyar shi, ya batar da hankalin shi, ya kasa gane hanya. Kuma yana da abokanai, wayannan abokanan shi su ce mishi ka zo, wannan ne hanyar gaskiya, Wa'ancan abokanan shi su kira su ce wannan ne hanyar gaskiya, su rasa bin hanyar da ya rasa bin hanyar da za ta yi mishi gaskiya ya bi. In har mun bar hanyar gaskiya mun bi wannan hanyar ku, wato kamar mun zama mu mun ɓacin hanya da wanda shaiɗan ya ɓata mana lissafi. Wa umirna li muslima li rabbil alamin. Ku ce qul inna hudallahi wal huda wa umirna li muslima li rabbil alamin. Ka ce ita shari'a ta Allah ce subhanahu wa ta'ala, kuma Ubangiji Allah ya umurce mu da mu yi imani da shi, mu sallamar da kanmu gare shi, ba wai na kanmu za mu yi ba.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Ubangiji Allah ya ce wa aqimus salata wattaqu, sai ku yi sallah daidai a lokacinta, ku yi sallah a yadda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce ku ku yi shi, kamar yadda Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwatanta muku yadda za ku yi sallah, haka za ku yi ta. Wattaqu, kuma ku ji tsoron Allah a dukkanin rayuwarku, a halayenku, zama da maƙota, zama da yara, zama da mazaje, zama da gida, da iyaye, da mu'amalarka ta kasuwa, mu'amalarka ta hira, mu'amalarka na cin abincinka da shanka da tafiyanka da shiganka da fitanka da baccinka da tashinka, kowane yanayi kake, ka sa tsoron Allah a cikin zuciyarka, domin gare shi makomarku, don makomarku gare shi take. Saboda haka ranar lahira Ubangiji Allah zai muku sakamakon duk abubuwan da kuka yi a duniya. In kai mai jin tsoron Allah ne, Ubangiji Allah zai saka maka da alheri. In kuma baka da tsoron Allah a zuciyarka, shi ya san inda zai yi da kai.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون.
Wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi yawma yaqulu kun fayakun. Shine Ubangiji Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, ya halicce su ba tare da wasa ba fa, ya halicce su da gaske ne, ya halicce su da gaske ne. Yawma yaqulu kun fayakun. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron lissafinsa a ranar da in ya ce wannan abu zai faru, zai faru, wato ranar lahira kenan.
قوله الحق.
Allahu akbar.
وله الملك يوم ينفخ في الصور.
Allahu akbar.
عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Qawluhu alhaq wa lahu almulk. Allahu akbar. Maganan Allah ita ce maganar gaskiya. Walahul mulk, mulki duka gare shi ranar lahira. Domin Ubangiji Allah a cikin suratu Ghafir me yake cewa? Limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar. Yawma yunfakhu fi sur, a lokacin da za a hura ƙaho, a ranar gaskiya za ta bayyana. Dan ƙaho ana hura shi ne a so biyu ne. Na farko na wanda duka mutane za su mutu. A ƙarshen zamani, a lokacin da mutane gaba ɗayansu za su mutu, zai saura mala'iku. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa mala'ika Isra'il, yanzu mutane duka ɗauransu, saura waye da waye da waye. Sai ce da shi da Israfil wanda zai hura Yusuf da Isra'il da shi Sayyidina Jibril da Mika'il da su mala'iku manya-manyan nan. Sai Allah subhanahu, zan taƙaita labarun ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce mishi, ka je dukkansu, ka ɗauran rai na wane da wane ka zo. Zai je ɗauki rai na mala'ika kaza da mala'ika kaza, sai ya koma ga Allah ya ce, na ɗauki ran wane da wane. Sai Ubangiji Allah ya san cewa akwai wani, sai ya ce saura waye da waye, shi ya sani, amma kuma zai tambaye shi min babal abun nan. Sai ya ce mishi, ka je ka ƙara komawa ka duba waye da waye ka ɗauran su.
Zai je ɗauransu. Sai ya ce, yanzu saurawa? Ya ce da saura da ni Allah, saura da kai da ni da Jibril kawai. Sai ce to je ka ɗauran Jibril ma ka zo. Allahu Akbar. Sai ya je ya ɗauran sai na Jibril, sai ya zo, ya Allah, na ɗauran shi, saurawa? Ya ce saura da ni da kai. Sai ce kai ma kwanta. Da ya fara jin fitar rai ya ce ya Allah, da na san haka fitar rai take da ban cire ran kowa ba. A ranan kowa ya zama babu, mala'iku babu, saura mai mulki shi kaɗai. Saura mai mulki shi kaɗai yake. Sai ce limanil mulkul yau lillahi alwahidul qahhar. Ina sarakuna, ina shugabanni, ina gwamnoni, ina fir'auna, ina hamana, ina qaruna, ina namarud, ina wannan manya-manyan kafirai wanda suke nuna cewa su ne su a duniya, a lokacin ina suke? Babu. Babu. Duk mai mulki, duk mai mulki ya zama ƙasa. Saura mai mulki shi kaɗai wanda ya halicci mulki kansa ma. Sai ya ce limanil mulkul yau lillahi alwahidil qahhar. Saura Allah kaɗai shi kaɗai. A lokacin sai Allah Ubangiji Allah sai ya tada Israfil, sai ya a ce ya hura Yusuf. A lokacin sai a hura Yusuf, a yi hura ƙahon nan. In an hura ƙaho sai kowa yana ji, kowa yana cikin ƙasa, amma sai ya ji wani ihu si kowa zai firgita ne, zai tashi a firgice. Kowa a firgice zai tashi, sai annabawa da ladanai da waliyai. Su wannan inda Allah ne ce la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, ba tsoro ai. Annabawa kan daman Ubangiji Allah ya umurci ƙasa kar ta yi kuskure ta ci jikin sunna, kamar yadda suka shiga haka za su tashi. Don haka a wannan lokaci in an hura Yusuf, wannan ne lokacin da Ubangiji Allah yau mai yaqulu kun fayakun, in ya ce komai kun, kawai abun zai faru, ba wata magana. Alimul ghaibi wash shahada wa huwa al-hakimul khabir. Shine mai sanin gaibu, me ya sani menene ka yi shi a duniya a baya, sannan ka zo gashi an hura maka ƙaho ka tashi. Shine kuma masani, shine mai hikima, shine kuma masanin komai, ya san duk halayen bayinsa, ya san duk abubuwan da suka yi a duniya. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa mu tashi da imani. Abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa. Alhamdulillah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan aka saurara daga bakin Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini wanda ta gabatar a yau. Allah ya saka mata da alheri da wannan ƙoƙari da take. Allah kuma mai Ubangiji ya ba mu ikon amfani da abin da Sayyada ta karantar da mu daga cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.